U Global, celebrating the digital world.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin na musamman. Wannan shirin na yau dai za mu magana ne game da yadda aka rarraba kuɗin nan da ake kira kuɗin AA Sule a ƙananan hukumomin biyar da ke shiyar Nasarawa ta Yamma, waɗanda suka haɗa da ƙaramar hukumar Kokona, Keffi, Karu, Nasarawa da kuma Toto. Gwamnatin jihar Nasarawa da ke ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Alhaji Sule, ta yi alkawarin rarraba wannan kuɗaɗe a kowane ƙarshen wata, saɓanin yadda ake yi a baya, wanda sau da yawa idan ba a mance ba, kuɗaɗen ana ba da su ne na watanni 2 ko watanni 3 ko kuma watanni ɗaya ɗaya. Babban daraktan saka hannun jari da tallafi, wato Director General Nasarawa Social Investment Agency, Honorable Imran Usman Jibrin, shi ya yi wannan jawabin a lokacin rarraba waɗannan kuɗaɗe a ƙananan hukumomi biyar, wato Kokona, Karu, Keffi, Nasarawa da kuma Toto.
Dawo. Na farko, albishirin da zan muku shine mai girma gwamna ya sa wannan kuɗin a cikin duk wani kuɗi, in ana gama biyan albashi za a ba da wannan kuɗin. So kowane wata ba maganar tsallake yanzu nan in Allah ya yarda. Ƙara kira gare ku, ku yi ma 'yan uwanku waya su zo. Dan Allah su fito da wuri, mun fito a makare, kun san ana ruwa, muna son mu gama da wuri mu samu mu tafi Akwanga, mu sallame su a can Akwanga. Saboda haka dan Allah a kira mutane su zo. Sannan muna ƙara jan kunnen ku akan cewa kuɗinmu ba na ajiya ba ne. Bayan da za a yi kamar mana kuɗi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu, kai za mu fara tunanin baka da bukatan kuɗin nan ba. Kuɗin mu mun fi son ka zo ka karɓa wannan watan.
Har ila yau, Imran Usman Jibrin ya yi kira ga waɗanda ke karɓan waɗannan kuɗaɗe da su kasance sun yi amfani da kuɗaɗensu a hanyar da ya dace, inda ya ce gwamnatin jihar Nasarawa za ta duba mutanen da suka yi amfani da kuɗaɗensu a hanyar da ya dace, su taimaka musu da wasu kuɗaɗe don haɓaka sana'o'insu. Inda bisa ga wannan dalilin, Honorable Imran Usman Jibrin ya ba wani matashi mai suna Umar Yayi naira 30,000 baya ga 7,000 da yake karɓa a kowane ƙarshen wata don ya haɓaka sana'arsa na yin takalma.
Ku dinga yin sana'a ko? Ku yi adashi ku dinga yin sana'a. To yanzu mai girma gwamna ya ba mu dama akan kowane lokaci ku zo da shi. Mu zaɓa kowane local government muka je, in muna gani akwai wanda ya cancanta kuma yana yin abin da ya kamata, to za mu ƙara mishi da tallafi. Mu kuma mu nuna mun gode, saboda ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, kuma ku samu ku kama sana'a. Wata rana a kan ku wannan abin zai faɗa, ko ba gaskiya ba? Saboda haka, Malam Umar, Allah ya sa ma dukiya albarka. Allah ya sa ya zama kamfanin da za ka biya ma kanka, ka biya ma wasu zuwa aiki haji. Mai girma gwamna yana alfahari da kai, kuma yana alfahari da ire-ire irin ku. Ba kawai za mu karɓi kuɗin ba ne mu ci jan miya. A'a, za a karɓa a rufa ma kai asiri. Yau in babu wannan kuɗi, gobe ka san kana da
Kaɗan daga cikin waɗanda ke karɓan waɗannan kuɗaɗe sun nuna godiyarsu ga Injiniya Abdullahi Alhaji Sule, gwamnan jihar.
Na zo ne in karɓa tallafi da gwamna ya ba mu. Mun gode wa Allah yadda ya taimaka mana. Muna mishi godiya.
Haka.
Allah kara bashi basira wanda zai taimaka mana fiye da haka.
Sunana Umar Yusuf Yayi.
Haka. Menene ka riƙe a hannunka?
To, na riƙe, zan ce a wani abu ne na taimako.
Haka.
Na tallafi da aka tallafa mu. Daga mai girma gwamna.
Haka.
AA Sule.
A sau da yawa ana ce idan kuka samu wannan kuɗi da ake baku, ku ɗan sa jari ko ku yi sana'a ko ku yi wani abu. Kai me kake da kuɗinka?
Ina ƙara sana'a ne.
Mece ce ainihin sana'arka?
Yin takalma.
Na?
Yin takalma.
Ok, takalma.
Na maza da mata da yara da manya.
Sakamakon yadda kake haɓaka sana'arka, kana yi sana'o'i, gashi an baka wannan kuɗi har ₦30,000 don ka ƙara sana'ar, ya ka ji a zuciyanka?
Na ji daɗi sosai.
Na?
Na ji daɗi sosai.
Ai wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya mishi albarka. Ma ga gwamnonin jihar Nasarawa daga zamanin Abdullahi Adamu zuwa Ali Akudoma, Almakura, amma ba mu taɓa samun kyauta irin wannan ba. Su ma sun iya bin ƙoƙarin su gaskiya, amma AA ne. Ubangiji Allah ya mishi albarka, Allah ya mishi albarka.
Sunana Usman Muhammad Yelo. Don sake kallon zafafan shirye-shirye da labarai masu ƙayatarwa, sai a ziyarci wannan tasha na U Global TV. Kuma kar amince, a yi liking kuma a yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.